Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Wallahi gaba ɗaya gajiye nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Ruth.
Uncle?
Mene kina yi?
A kawai na saya ne ɗaki akwai zafi, na ce bari in fito in sha iska.
Benedicta!
Bulus, ka dawo ne?
Na dawo yanzu.
Har na fara bacci ai.
Ki duba abin da Ruth tana yi. Ta fita ita kadai tana ɗaga fuskanta tana kallon wata. Tana tunani. Idan ba ta son zama a gidan nan ta kwashe kayanta ta koma gida. Because ni din ma ba na son ta a gidan nan. Na ji haushinta sosai.
Haba Bulus, kowa yana murna ta dawo sannan kai ka ce kana jin haushinta? Haba dai.
Wane irin murna ne? Ke baki ga fuskanta ba ne da ya
Come here. Shigo daga ciki.
Ki ce ashhadu an la ilaha.
Ashhadu an la ilaha
illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Allahu Akbar.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. A to daga yanzu kin zama musulma kamar mu. Baki da bambanci da mu, da mu da ke yanzu duk ɗaya a gurin Ubangiji.
No, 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 gaskiya ba ne. Jesus. Ruth, me yake faɗa ne? Ba komai. Ki Daina tunani abin da ya faru a baya fa. Tun da kin ga kin tsira, ki manta da su kawai.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta. Daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda Jidda. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda wayo Jidda. Ina da Jidda mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin Jidda ga wacce na saida zana baiwa sandar ya girma Jidda. Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda. Ni ba zan so ba ga kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba Jidda ta yi kuka. Jamilin Jidda, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda, Jamilu, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda. Na yi nisa, na toshe kunne na, kun ji ma ku bar kirana, ina gun Jidda.
Ga na City Star mana. Shin ba ki ka ce mun to miki da grilled chicken ba? Ok to. Ba da jima ba za ki ganna insha Allah.
Amarya ce.
Ita ce.
Wallahi na ji muryar mace. Shago!
Hajiya.
Open the gate for me.
Hajiya, ina zaki je cikin daren ne?
Ba tambayan ka ne ba, kawai ka buɗe min gate.
Hajiya, dare ƙarfe 10 na ga ta wuce ba.
Lillahi.
Sita, te, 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 te,
Ko ma wace ce, ai ba kanwar uwata bace ko kanwar uwarka.
Eh? Jidda. Alkasim, mu je mu kai
Kai daga fara can. Sha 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 kawai. Ka kai mahaukaciya, kalle ta jiwo mata ta ciwo, kalli jini nake zuba jikinta, kalli jini.
Alkasim, ba da gangan ba ne.
Kare ba da gangan ba. Bari in ga maka. Yana ta zo mata da jini, ita ma yana zo mata da jini. Za ta je inda ta Karbi da Yau sai na ga mai ganin kira.
Bari mana, bari mana. Dan Allah na Allah na ta karɓi.
Rufa mata shi.
Bari mana.
Aiki banza aiki.
Allah ka haƙuri da Allah na nufi.
Sorry. Sorry my love, sorry my love. Ya haƙuri. My love. Sanni kin ji. Ya haƙuri.
Ta fara da Allah. Bala, hai.
Yalla boy, ku zo da wuri, wasu suna so su yi kisan kai a restaurant ɗinmu City Star. Zo da wuri. Eh, a nan City Star. Okay, it's alright.
Ki haƙuri, wallahi jinin ki bai zuba banza ba. Ina mai tabbatar miki da cewa jinin ki bai taɓa zuba a banza ba. Ke kuma yau sai na ga gatanki, sai na ga wa ɗaura miki gindi a garin nan. Sako a hankali. Sako a hankali. Kar ka ƙara bani haƙuri, kar ka ƙara bani haƙuri na gaya maka. Ƙara bani haƙuri. Sannu.
Hey, look. Me yake faruwa nan? Su suke ƙoƙarin aikata mana kisan kai a nan wurin?
Yau sa, you are welcome. Ga da Allah ya kawo ka. Kalli ba abin da ce matata. Ka ganta ko? Kalli jini yadda ke zuba a jikinta. Ta fasa mata kai, ta rotse ta, ta zuba mata da jini akan wani kishi na ban gaira ba wani na banza da wofi. Ka sanan wannan shashashan ballaga za kalle ta?
Su suke ƙoƙarin aikata wannan kisan kai?
Ga ta.
Haba Alkasim, abin duk bai kai haka ba fa.
Oh, bai kai haka ba? Har yanzu mutanen ka kenan ma bata ma kuskure ba kenan? Sai ta kashe ta sannan abin ya kai haka, sannan za ka yi mamaki abin da ta yi? Ka ji fa labai.
Oh my God. Ah, Sergeant, ina motar ka?
Ga ta can.
Kace kai ne mijinta?
Ni ne mijinta.
Sergeant, zo ka shiga gaban mota maza ku tafi asibiti yanzu yanzu.
Abida, jinin ki bai taɓa tafiya a banza ba.
Mu je, mu je.
Mu je, kin ji ko? Sannu.
A da waye ake rikicin ne a cikin ku? Da waye ake rikicin a cikin ku?
Da ni.
Da waye ai sai da waye ake magana ake rikici a cikin
Da ita ce, da ita ce.
Zo ki shiga mota mu tafi.
A'a, yallaɓai, babu zancen ta shiga mota. Mai kawo kuma zancen ta shiga mota?
Ki shiga mota nace mu tafi.
Yallaɓai, ya haƙuri dai ni in saka ta a gaban mota ka haɗa mu da ɗan sandan ka guda ɗaya mu ƙarasa.
Ba zai yi ba. Dole sai ta shiga motar mu, a motar mu za mu tafi da ita.
A'a, yallaɓai.
Wallahi ba inda zan je. Wallahi ba inda zan je.
Look, are you mad? Ana miki magana. Ki shiga mota mu tafi.
A'a yalla.
Corporal. Idan ta ki ka je bayan ta ka ɗauko ta da ƙarfi mu tafi.
A'a yallaɓai. Me ka kuma wannan irin waɗannan kalamai? Ba za a yi haka ba. Jidda, mu je. Mu je.
Mu je.
Cikin Allah. Mu je. Mu je. Zo mu je.
Mu je mu je.
Mu je.
Ana sa ɗan sanda gaban?
Mu je.
Mu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Akwai a Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magunguna.
Salamu alaikum.
A Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk waɗannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Sorry. Allah ya baki lafiya. Sannu.
Abul Hassan.
Na, Abida. Sannu ko?
Da Allah kamar wani alƙawari.
Alƙawarin me? Faɗi ko me? Ko me shi faɗi. Ɗan dakata ke, ɗan dakata miji. Faɗi, faɗi.
Da Allah kaka ƙyale matan nan, ka ɗauka min mataki. In kuma kaga ba za ka iya ba, ka bar ni da ita. Allah dai ya bani lafiya.
Abida, na miki alƙawari. In duk abin da na tara zan amfani da shi a can. To sai na tabbatar da matan ta shiga prison. Daga kanki ba za ta ƙare wa kowace ɗa ko kuma kowace yarinya irin abin da ce wannan karan ba. Ki shi hauka ne? Ki yi haƙuri.
Haba malam, ya kamata ka je daga waje ka bar mu mu yi aikin mu.
To shi kenan. Ki yi haƙuri, kin ji malam? Bari in je police station. In ga inda ake ciki. Insha Allah sai na cika miki alƙawarin ki, kin ji? Ina dawa yanzu.
Sorry.
Yanzu mun yi amfani irin wannan dan girman Allah, dube mu da mutuncinmu da komai, dube a mu a bayan motan yan sanda. Kawai saboda kin ɗauka ni ɗan iska, kin mai da ni ɗan iska. Shi kenan, saboda ke ba ki yarda da ni ba, shi kenan.
To ai komai ya faru laifinka ne. Me yasa tun farko baka gaya min kana tare da abokinka da matar abokinsa ba? Da ka gaya min kuna tare ai da ba zan zo ba.
Shin da kika zo me yasa ba za ki tambaya ba? Kawai kin sami yar mutane kin fasa mata kai. Kai, kai Jidda.
Wallahi duk abin da ya faru laifinka ne. Ni dai don Allah ka kira daɗi ka gaya mai abin da yake faruwa. Saboda na san ba su san matsayina ba, wallahi ba su san waye mahaifina ba, shi yasa.
Alkasim, don girman Allah ka yi haƙuri ka janye maganan nan.
Jamilu, ba zan iya janye wannan maganar ba. Yadda kake son matarka, haka ne ma nake son matata.
Haba Alkasim, ni da kai fa abokanai ne. Sannan zama muke zama na mutunci, zama na amana. Wannan abin da ya faru kaddara ce, ba mu san zai faru ba.
Kaddara? Yanzu ba zuwa kake kare matarka. Ina mai tabbatar maka da cewa Jidda sai ta kwana a nan wajen. Kuma garin Allah na wayewa kotu za mu tafi. Shari'a ce za ta raba da ku. Jamilu, da ka ja da baya ka banne da wannan, ba ruwanka a wannan faɗa.
Haba Alkasim, ya za ka ce babu ruwana? Matata ce fa.
Kaga malam, ni ba ban san matarka bace. Zuwa ne na tarar da su suna zaune suna kallon juna tana murmushi. To idan ma matanka ce, me yasa za ta zauna ita da mijina tana kallon sa ido cikin ido yana kallon ta? Kai sai ka ce baka da kishi? Sai ka ce baka san darajar matarka ba?
Ka ji ko? Ka ji ta ko? Ka ji ko?
Kada in sake jin maganar ki a cikin maganar.
Ah no, ba ta faɗa abin da take so kawai. Ina mai tabbatar miki da cewa sai na ga gatanki a garin nan, sai na ga waye ya tsaya miki a garin nan, sannan kuma yau za ki san cewa ni na san darajar matata. Yau za ki gani. Za ta gani.
Aikin banza, aikin yofi. Kai wai a tunaninka zan kwana a nan? Kana da aiki.
Ke ki rufe mana bakinki, ba ma son rashin kunya a nan.
Allah bai, rabu da ta kawai. Waye gatan nata? Ba ga gatan nata a gabana ne ma alfahar da ba zai samu ba? Ka ga shi ba gatan nata, ga sha gabana ko ba shi ba ne?
A ni ne gatanta. Amma ina mai tabbatar maka tana da gatan da ya fi ni. Da za ka ji shawarata kamar yadda nake gaya maka a baya, mu fahimci juna ni da kai. Kada kuma wasu su shigo maganar nan daga baya. Kuma kamar yadda ta faɗa, ba lallai fa ta kwana a nan gurin ba, Alkasim.
Ana fasa mata kai a gaban mutane.
To.
Hello? Yes? What? Which police station? Okay, I'll be there in a bit.
Prof, I hope there's no problem.
Not at all. Our daughter is in police custody.
But ta yaya? Me ta yi?
Abin da ni ma ban sani ba kenan. Amma wani officer ne zai kira ni ke magana.
Oh my God. Aunty Jidda a police station?
Yes. You know what? Bari zan kira commissioner mai magana da shi kafin in ji.
Amma shi mijinta kuma fa?
Oh.
Exactly abin da nake so in ce kenan.
Look, that guy is irresponsible. Ku manta da maganar mutum. I'll be back. Zan kira commissioner magana da shi.
Prof, please ka jira ni bari.
Don't worry, don't worry. Ki zauna, ki zauna. I'll be back in a bit.
An ka daɗe ban ki ba, amma ina neman alfarma a bani belinta in tafi da ita gida, da safe ni da kaina zan dawo da ita.
Ai ba zai yiwu ba ne. Wacce ta yi wa rauni tana asibiti, sannan ita kuma ba ta dama ta tafi gida? Haba kai kuwa. Ai kai ma ka san bai kyautu ba. At least ya kamata ta yi kwana ɗaya ko biyu a nan.
Allah bai a dai duba al'amarin. Alkasim, da Allah a duba dai a ga me ya kamata a yi da Allah.
A'a. Wannan ni ai ni kaman wakili ne yanzu a nan gurin ai. Sai dan Abida za a kirawo a nan alfarmarta ta yafe. Ta ce ta yafe shikenan. Wakilci ne kawai nawa.
Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Inspector.
Yes, sir.
Ina take?
Mun sa ta a cell, sir.
Ku fito da ita.
Okay, sir.
Kace kai ne mijinta ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ka sani takardar beli.
Yallaɓai, ban gane ba. Kana nufin sakinta za ku kenan? Saboda me za su sake ta?
Kai, commissioner ya kira ka?
Yes, sir, ya kira ni.
Okay. Kai kuma na rasa wani irin miji ne kai. What kind of a husband are you? Yanzu sai ka bar matarka ta kwana a police station?
Ba haka ba ne, Daddy. Na yi iya ƙoƙarin da zan yi, kuma dama ai ba zan taɓa tafiya in barta a nan ba. Tare za mu tafi ƙafa na ƙafanta.
To idan kuka kai safi a nan gurin, me aka yi kenan? Ita ta kwana a sayar, kai ka kwana a nan kenan? Is that what you mean? DPO, ina son tafi da 'yata gida.
Yanzu za ka tafi da ita.
Yalla bai, ko kuna nufin sakinta za ku yi ne? Ya wannan abin yake haka ne?
Ka yi haƙuri, you have no choice. Ya zama dole ka zo gobe a ci gaba da magana.
Oh, kai ne wanda ake case ɗin da kai?
Ni ne. Ni ta ɗauki kwalba fa ta buga matata fa, ta fasa mata, ba gai mata a cikin jini ba.
I'm so sorry. I hope she's alive then.
Tana nan.
Okay, fine.
Tana nan a raye. Kawai dai ta ji ciwo ne.
Ah, that's okay. So yanzu ka gane abin da zai faru shine ka yi haƙuri. Amma idan kana so ka ɗauka ƙara, fine, we're open to a court case, ba mu da damuwa. Ni dai yanzu zan ɗauka wa 'yata lauya, kai ma kuma ina expecting ka tanadi naka lauyan.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin Free Manual Funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kwabo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data, kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warwarewar kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, Ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka.
Na.
To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya ake nan da maka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Inda kika bari ni sai na sha wuya, sai na zama kamar tsokar da babu jijiya. Yoyo jama'a, sunana Auta Waziri kamar yadda kuka sani.
Sunana Hajara Isa.
Sunana Nura MC Khan.
Sunana Hajiya Ummu Salma Inuwa Fulani.
Sunana Al'amin Ciroma.
Shin kana buƙatar data mai rahusa? Shin kina buƙatar data mai sauƙi? To ina mai gabatar muku da
Haza Habu Data.
Duk lokacin da nake so in tura saƙo zuwa ga ɗimbin masoyana, nakan yi amfani da Haza Habu Data.
Ina ba ku shawara duk sanda za ku yi amfani da data ko ku sai data, ku sai Haza Habu Data.
Ku je ku download wannan application din na Haza Habu Data.
Cikin sauƙi za ki iya sauke shi a manhajar Play Store ko Apple Store.
Haza Habu Data, data ne wanda yake da inganci da ƙarko.
Don haka ku yi amfani da datar Haza Abu Data domin tana da inganci.
Za ka iya samun sa cikin sauƙi da rahusa.
Babu gargada sai ragadada.
Kan kuma da baku labari, ku je ku sai datan ku da wuri-wuri.
Siyan nagari.
Mai da kuɗi gida.
Yar baba, fito, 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 fito.
Dadi na ya zo ne?
Yes, ya zo. Ai dama na gaya miki. A tun lokacin da kika bani namban nan na riƙe kuma na kira shi. To, ina da kince za a tura. Za a samu.
Insha Allah za a sa saƙo.
Ai ba komai. Dai za a sa an wuce layi.
Insha Allah za ka ga saƙo.
Ba damuwa. Yar baba, fito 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 fito. Yawwa. Kai.
Ai wato da a ce Jidda ta kwana a sallin, kai kanka abin ba zai maka daɗi ba. It would have been a very catastrophic situation for you.
Prof, kai haƙuri. Na rantse da Allah ba san cewa ‘yarka ba ce sanda kwamishina ya buga mini.
Well, it's fine. I'm just waiting for her to come and...
Daddy.
My daughter, daina kuka, daina kuka. Kin ji? Yi haƙuri. You soon be going home. Kin ji? Have a seat, zauna. So, DPO.
Yes, sir.
Zan tafi da ‘yata. A kai, ina ganin kai za ka yi signing bail forms ɗin. Ka ji ko?
Okay, sir.
Yawwa.
Ka gane yanayin aikin nan, ka yi shi iyayi abin da za ka iya, ka baro al'amarin sa Allah.
Sannu.
Yawwa, welcome, Prof.
Yawwa. Thank you for everything and ga wannan kuɗin yi splitting. Ban da local currency, so you can just manage it.
Ka, mun gode, Prof. Mun gode, Prof. A'a. Kai. Dala ba.
Allah shi.
Ka ga riƙe wannan tuku. Kai ma riƙe wannan.
Duka?
Yawwa, kaga sauran nasa aljihu. Haba, ni na san dama da wuya yar Prof. Wallahi in dai ya zo a ce ta kwana a nan wurin. Na san da ya zo an wuce layi.
Wai shi ne babanta?
Wai kai baka san Prof Nuri ba? Ko da yake kai sabon zuwa ne a wannan command ɗin namu. Ai Prof Nuri tsohon ambasada ne, sannan kuma tsohon minista ne, tsohon shugaban hukumar zaɓe ne, sannan kuma gashi babban aminin gwamna.
Kai ka ce Allah ya cece ni.
Har ba kaɗan ba.
Saura kaɗan na sharara mata mari.
Kai? To wallahi ko da war haka kana can kai da sai dai gobe prison war haka da kana prison gobe war haka ƙarshe ma ka dawo civilian.
Daddy, ni fa ba laifina ba ne. Bayan mun yi waya da shi ya ce min zai biya gurin mahaifinsa zai gaishe shi. Daga nan zai biya restaurant zai saya mana abu. Ya ce min ba zai wuce 9 ba, har 10 ta bai dawo ba. Shi ne ni kuma daga baya na kira shi. Ina kiransa sai na ji shi cikin mata.
Lokacin da ya zo, ai sai da na faɗa. I didn't like him, I was adamant. Ba na so ki aure shi. But you insist dole ke zaki aure shi because you just feel shi kike so. But he's not your kind of guy. Kar ki manta, so many guys came to you seeking for your hand in marriage, amma kika ce sam sai shi. I had no option. Yasa na bar kika aure shi. Look at what is happening yanzu.
Daddy, but I love him.
Yeah, I know you love him, and that's because you are ignorant of love. You do not know what love means. Haba, ki duba irin mazan da suka so suke son sa aure ki. Look at that British Muslim, Ben, you know, the other Nigerian guy that is based in America. You know, a lot of them. They were just flocking around you and trying to marry you. But you turned them down. Kika zo kika aure wani mai kala almajiran. Look at what he's putting you through.
Please, Daddy.
It's okay. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. I'm just telling you the truth.
Kasim. Kasim.
Wai me ne? A'a, wai me? Uwar me zama kake tafi na me zan ma?
So nake mu je in ba mu Abida haƙuri don Allah.
Ina? Asibiti? Ba ma buƙatar ka, ba ma son ganin ka. Kar ka sake ka taka inda muke. Ba dai kun nuna mana cewa ko a gwamnati ko a police ba? To kan wanda ya zo inda muke. Amma na son tabbatar maka da cewa wallahi jinin Abida ba zai tafi a banza ba.
Amma Alkasim, me yasa baka da haƙuri ne don girman Allah? Me yasa kake da yawan fushi haka? Haba, ya kamata ka ɗan sassauta mana ko dan yanayin da nake bin ka ina ta baka haƙuri. Kuma ni kaina da kake gani ban fa share a gurin mahaifin yarinyar ba, kana jin yadda yake ta yi yaɓa min maganganu.
Kai, wannan kai ta shafa. Ni dai gobe ƙara zan shigar. Saboda mu haɗa kotu.
Alkasim, kada ka wahal da kanka zuwa kotu. Aka ɓata ma kanka lokaci ne. Wallahi tallahi da kake gani yarinyar nan ba ɗauruwa za ta yi ba. Kamar yadda ka ji ta faɗa, Ko nawa ne aka ci tara a kotu, mahaifinta yana iya biya.
Jamilu? Jamilu, ni kake gaya wannan maganar? So yanzu kana nufin cewa kenan kun ji wa matata ciwo a banza kenan? An zubar da jininta a banza kenan? Kake faɗa haka? Ni kake nana ta wannan maganar?
Alkasim.
A ƙarshe fa Jidda ko haƙuri fa bata bani ba fa.
Amma ai ni na baka haƙuri, Alkasim. Na baka haƙuri a madadinta.
La ilaha illa, haka ka lalace? Ita bata bani haƙuri ba? Yanzu kake faɗin cewa ka bani haƙuri a madadinta? Ita ba ta iya buɗe baki ta bani ba haƙuri ba, sai dai kai ka bani haƙuri a madadinta? Jamila, haka ka lalace, haka ka zama mijinta ce ban sani ba. Lalacewa ka ta kai haka? To barka jin gaya maka, ni akan wannan za mu rabu, mun rabu kenan. Kai hanyar ka ne hanyar ta.
Ah, please Alkasim, da Allah.
Ban yadda ka zo asibiti wajen mu ba. Na gaya ma, kar ka ce ka zo inda muke. To, kin banza aikin wofi, wanda lalacewa, kaga mutum har mutum.
Na toshe kunne na, kun jima ku bar kirana, ina gunje da. Jamilu, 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 Jamilu. Jamilu, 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 Jamilu. Jamilu, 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 Jamilu Jidda, Jamilu, Jamilu, Jamilu Jidda. Soyayya, soyayya, da idanu na ganta, amma na kasa riƙe ta. Yaya zan yi in juya, gashi na jin kunya, sannan na kasa tare ta. Ki juyo, ki kallon, nema in kalle ki, shine soyayya. Ki juyo, ki kallon, nema in kalle ki, shine soyayya.
Amma da kin sha maganin ko?
Na sha maganin, ban ma daɗe da gama sha ba.
Ba ka faci kwanta biki sha maganin ba, na saki da kin shan magani.
Wane ne?
Jamilu ne.
Jamilu? Wai me?
Shi ne ke min test. Yake bani haƙuri akan cewa da Allah na bakar da mu kwana da haushin su. Ki ji fa? Kin san me yake bani haushi akan al'amarin nan?
A'a, sai ka faɗi.
Wai fa shi duk ƙoƙarin sa ya kare Jidda kar a ga laifin Jidda. Wallahi inda yau yana nuna min cewa ne ba hannunsa, tunda na san babu hannun nashi, da ba zan damu ba. Amma yayin damu sai ka kare mutum da ka tabbatar cewa yayi laifin.
San ta yake sosai. Shi ya janyo hakan.
Abida, waye baya son matarsa? Ni san da nake miki shi ya isa ya matarsa yana wannan san ne?
Kai baka ganin abin da take mai yake jurewa? Ai bana tunanin akwai wani namiji da zai iya ƙyale matarsa ta dinga yin abin da Jidda take ma Jamilu. Kai kake bani labarin su. Ka sani ban taɓa ganin ta ba sai yau. Na ganta kuma na fahimci wace ce ita.
Kar ki damu. Wannan al'amarin ba zan bar shi a banza ba. Wallahi sai na gama da tura buzu naɗi. Tabbas sai na rama wannan al'amarin.
Na yi da na sanin zuwa gidan abincin nan da na yi. Allah ne ya kama ni. Ka tanadar min da komai a gidan nan, ina da komai. Amma hakan na ce ba zan yi amfani da wannan da nake da shi ba sai mun je wajen nan.
Kai ɗauki wannan a matsayin ki zargi kanki. Ni ne na amince miki. Idan kina da ra'ayi ki girki a gidanki. Idan baki da ra'ayi mu fita mu je mu ci a waje. To wannan kake ɗauke shi a matsayin kin yi laifi. A harkar nan gaba ɗaya kin san me ƙona mun rai bani mamaki? Yadda videos ɗin nan suka yi yawo. Me yasa mutane yanzu daga al'amari na faruwa kawai za a saka waya kawai ɗauki mutane dinga yaɗa social media? Yanzu fa bidiyon ki da ke da Jidda ba inda bai yaɗu ba fa. Daga Saudiya fa wani aboki na ya kira ni fa. Saboda ya ganna a cikin bidiyon. Ke ko da ke jini ya ɓata miki jiki ma bai ma gane ki ba fa. Yake tambaya ta wai me yake faruwa. So wannan masifa har ina haka?
Wallahi ba zan taɓa yafe wa Jidda ba. Duk lokacin da na samu dama sai na rama.
A'a, kake wahalar da kanki. Ni ne zan rama miki. Ni zan rama miki sai na kunsa musu bakin ciki.
Ai za ka ƙyale ni da ita saboda ita mace ce 'yar uwata. Na san yadda zan yi da ita.
Wato, ‘yata da kake gani, Jidda, she needs to be pampered all the time. ‘Yar lele ce, yadda muke ririta ta, muna shagwaba ta, haka kai ma nake expecting cewa za ka shagwaba ta.
Na ji, Abba.
Abba, what's that? Dad dai za ka kira ni ko ba Abba ba?
Na ji, Dad. Ai yadda zan kira mahaifina haka zan kira ka.
Well, wannan fasara ka ce, you can just call me dad. Ko kuma ka gana mama, you can call me father-in-law. I don't mind, I don't have a problem with that. Ka gane ai. Now, za ka iya kira na yadda ka ga dama, amma ka ga Jidda, you cannot treat her the way you want. Dole ka bi ta yadda take so.
Oh, Prof.
Yes, Billy. Ya kamata ya san sharuɗan. I need to tell him all the conditions ya san komai. Ko kuwa? Ka gane? Tashi ka zauna kan kujera.
Dad, nan ma yayi.
Ah, no, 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 no. I don't believe in that. Tashi ka zauna, my friend. I can't imagine. There's nothing wrong in mutane sun zauna akan kujera, ‘ya'yansu sun zauna akan kujera. Ka gane? This a cake tradition has to go. Huh? So, what I'm saying is, idan ka aure ta, baka da ‘yancin ka ƙara auren wata. Daga ita sai kai za ku rayu har abada. Baka da damar ka ƙara auren wata. I hope you understand.
Gaskiya ni ma na yarda da wannan sharaɗin saboda ka san Jidda tana da tsananin kishi ne.
Wallahi momi, kaman kin sani, yanzu haka wannan maganar da ake yi ji nake wani abu yana tasowa daga kirjina yana dukan makogwaro na.
Did you get that?
Ni ma ba ni da niyyar ƙara aure, Dad.
But the thing is, you have to make a promise. Saboda an sha samun situation wadda ka zaka ji mutum ya faɗa haka. Ka san mutanen mu, we're so used to wannan magana mu auri mata da yawa, mu haifi 'ya'ya da yawa. I don't just, I can't imagine. It's unbelievable, ka gane? So alƙawari za ka yi.
Na ɗau alƙawari. Insha Allah.
Beautiful. Now we're talking.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wato kun san wani abu, guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi.
Kai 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 kai.
Ku dai, ku dai kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi.
Ƙarya kake wallahi, zumunci ne kawai ba kwaɗayi ba.
Kai ma kenan kuɗin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma mun magana gaskiya, zumunci ne ya zaunar da ni.
Abokina, gaskiya ya faɗa maka, domin shi fa Ziba Kori har zumunci yana haɗa.
Wai kana so ka ce ɗanɗanon da ya gauraye ko ina a cikin gidan nan amshin Ziba Kori ne?
Ƙwarai kuwa, da Ziba Kori nake kare mutuncin girki na. Da ƙanshin Ziba Kori ke sa dole a jira girki.
Ziba Kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kasuwar Singa za ku iya samun Ziba Kori a gurin dilolinmu kamar haka: Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama, ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka.
Ziba Kori.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO da JAMB duka ana yi a A1 Data. Ga bulk SMS. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Daga kirjina zuwa baki.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله من آياتنا. وعليك السلام ورحمة الله. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Wanne za ka sha?
Samun ko to samun kowanne dai.
To ko a sama Amir ɗin.
To samun Amir ɗin. Jamilu ya aka yi?
Abba, so nake ka taimaka mu je gurin baban Jidda mu yi biko, saboda ba na so in je ni kaɗai, domin ko kaɗan baya ɗaga min ƙafa. Wala Allah in mun je tare da kai zai ɗan sauko.
To Allah ya sa ba komai. Wato profesa ne sai haƙuri.
Na sani Abba, amma duk da haka dai ka dai daure mu je ɗin. Ganin idan naka na san dole zai ɗan yi wasu abubuwa.
Malam ba zai je ba Jamilu. Sai dai ka je kai kaɗai.
Kuma wallahi maganganun baban Jiddan ne ba zan iya shanyewa, maganganun shi suna yin muni da yawa.
To shi mahaifinka shi zai iya shanye su?
Ba komai. Ba komai, zan je Jamilu. Ba komai. Yanzu abin da za a yi, a bari in gama sai in shirya sai mu je.
Na gode Abba.
Allah ya sa zuwan ya zama alkhairi.
Amin. Amin.
Amma dai Jamil, wato wannan sirkin naka yana da wuyar sha'ani. Amma ba don daraja da kima ta aure ba, gaskiya ba za ni ba. Amma ya zan yi? Zan je insha Allah. Sannan akwai abin da nake so. Da Allah lallai ka shirya gobe. Za mu je garin Maguza, wannan garin kudu. Saboda kaga ina so ne ka zama cikakken da'i mai da'awa akan addinin Allah. Wanda ko bayan ba raina Jamilu, sai ka ga ka maye gurbi na ko ka yi fiye da yadda nake yi.
To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu gobe.
Yawwa.
A gaskiya dai yana iya ƙoƙari a wannan karan. Naga duk inda za ku tafi yana bin ka kuna tafiya tare. Sai dai idan ka ga bai je ba ko matsalar aiki shi ya hana shi zuwa.
To ai shine abin da nake nufi Ummu Kulsum.
Yana ƙoƙari.
Na san yana ƙoƙari, amma wato ita harkar da'awa ƙara zaburar da mutum kake ya ƙara ƙoƙari.
Haka ne.
Kisa nake so ya zama cikakken da'i kamar ni ko fiye da ni.
To Allah ya sa.
Amin.
Allah ya sa.
Bari in gama mu tafi.
Na gode.
Mutane suna ta magananki a cikin wannan ƙauyen namu.
Haida. About wetin?
Kin fi kowa sani. Ruth. To tun da kin gwada abu guda biyu bai miki daɗi ba, me zai hana kawai ki dawo gurinmu?
Shadiya kenan. Abeg, who give you the name sef?
My father. Ya ce wannan suna yana da daɗi a cikin sunayen al'umma. Shi yasa ya saka mu.
Shadiya bishiya ce fa.
Eh mana. To ke menene ma'anan sunanki?
Sunana sunan wata mace ce da aka kira ta a cikin littafi mai tsarki, wacce bayan mutuwar mijinta ta zauna da mahaifiyarta ta mata bauta, ko not bauta, no religion sha irin ta taimake ta har rasuwa nata. Sannan kuma Ruth means friendship, wato ƙawance. Kin ga ko akan sunanki da ke nufin bishiya ga bambanci.
Ah, na yarda. Ruth, ina jin daɗi sosai da nake ganin ki a cikin haka kina farin ciki. Musamman ma abin da ya faru da ke.
Idan ina tare da ke Cidiya ina samun farin ciki sosai. Gaske kawai kirki ne, ba kya judging ɗina.
To ke menene ma'anar sunanki?
Ana gaya miki ma'anin sunana, sai dai sunana in kina so.
Bro, barka da fitowa. Assalamu alaikum.
Good morning.
Assalamu alaikum.
Please have a seat.
To, subhanallah. Professor, salamu alaikum.
Mun gaisa da kai. So sit down and let's talk.
Professor, idan kai har musulmi ne kuma ka yarda da koyarwar Alƙur'ani, ka yarda da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka amsa sallamata.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na ji ina ni ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
In dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha. Mero?
Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya.
Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk a nan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Dadi ƙawata ce.
Ki taya take zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi.
Ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta. Amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin sosai a tsinci hauka ma. Ba a sha komai ba a yi ta